To kaji, kullum dai ana magana dangane da al'amarin da ya shafi ta'addanci, sai dai kuma al'amarin ƙara ƙamari yake yi, musamman ma kuwa a jihar Zamfara, wanda ake matuƙar ɗauke mutane tare da kuma kwashe masu dukkanin wani albarkatun ƙasa, tare kuma da kwashe masu dukkanin wani abu wanda suka noma, tare kuma da kwashe iyalansu ba tare da tausaya masu ba. Tawagar Bello Turji yanzu haka dai ta fara shiga jihar Zamfara tare da yin aiki babu dare babu rana na ganin cewa ta kashe al'ummar ta so, sannan kuma ta bar waɗanda ta so su rayu. Lalle babu shakka al'amarin Bello Turji yana ƙara rufe wa mutane ido kuma yana ƙara ba wa mutane mamaki. Duba da yanayin yadda Bello Turji Kacalla a wancan karo shi kansa shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa ya fitar da sanarwar cewa Bello Turji Kacalla ya ce zai bar dukkanin wata harka ta ta'addanci da yake yi domin ya dawo ya haɗe da al'ummar ƙasa, shi ma ya zama 'yantacce. Amma sai dai fa al'amarin ya sha bamban da yanayin yadda ake tunani. Har gobe ta'addanci ake kuma kashe mutane ake yi ba tare da duba abin da ya dace ba a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakika a yau ɗin nan Bello Turji Kacalla ana neman sa ruwa a jallo su sojojin Najeriya, amma kuma sun kasa gane inda Bello Kacalla Turji yake. Bello Kacalla Turji ya ce zai tuba, amma kuma babu wani bidiyo takamaimai da ya nuna cewa wannan Bello Kacalla Turji ne inda yake tuba ko kuma inda ya ce zai tuba. Babu wannan bidiyon, sai dai kawai bidiyo wanda yake fita na shi kansa a shugaban dakarun sojojin Najeriya, wato shi kansa Christopher Musa, wanda ya tabbatar da cewa Bello Kacalla Turji ya ce zai ba abin da yake yi, zai ajiye dukkanin wani al'amari wanda ya shafi ta'addancinsa ya kuma daina, sannan ya koma ga Allah. Lalle babu shakka abin da Bello Turji Kacalla ya ce kenan, sai dai kuma har yanzu ya kasa tsayawa kan batunsa wajen ganin cewa ya daina ta'addancin a ƙasa Najeriya. Kullum al'amarin ƙara ta'azzara yake yi, wanda ake ganin cewa Bello Turji Kacalla fa lalle babu lokacin da zai ajiye harkar ta ta'addanci. Amma kuma a yanzu haka ita kuma a gwamnatin Najeriya ta ce to fa lalle babu shakka da wata sa kafar wando ɗaya in ba Bello Kacalla Turjin ba, wanda a yanzu haka aka fara neman Bello Kacalla Turji ruwa a jallo, ake nema a ga cewar an kawo ƙarshensa da kuma ƙarshen dukkanin wata alƙalla da yake ta ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu aka fara samun nasara da kuma sa'a wajen ganin cewa Bello Kacalla Turjin an kama shi, wanda ake ta kama waɗansu daga jigajigan 'yan ta'adda a cikin dajin na Zamfara, inda a yanzu haka waɗansu kuma suke tuba, suke komawa ga Allah, suke daina ta'addancin a cikin jihar ta Zamfara, wanda ake ganin cewa hakika wannan mataki da aka fara ɗauka shine mataki wanda yake mai kyau a dangane da shi kansa Bello Kacalla Turji, musamman yanayin yadda shi kansa shahararren malamin addinin nan, wato Malam Murtala Asada, ya fito yana yin jawabai a dangane da shugaban barayi na Najeriya, wato Bello Kacalla Turji, wanda yake ganin cewa hakika Bello Kacalla Turji lokacin mutuwarsa ne yayi, duba da yanayin yadda ya kasance su kansu sojojin Najeriya sun fara aiki tuƙuru wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen shugaban 'yan ta'addan na ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji, wanda Murtala Asada ya dage da kuma sauran manyan malamai wajen kiran gwamnatin Najeriya da cewar ta duba irin al'amarin da ya shafi ta'addanci a cikin ƙasar, musamman yanayin yadda Bello Kacalla Turji yake ta'addancin sa tare da yaransa, ta duba ta kuma kawo ƙarshen Bello Kacalla Turji tare da yaran nasa baki ɗaya. Wanda yanzu haka dai sojojin Najeriya sun ci gaba da dagewa wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen shahararren ɗan ta'addan, wato dai Bello Kacalla Turji, da ya cewa ana rasa rayuka duk lokacin da aka tankari Bello Kacalla Turji, ana musayar wuta ne, ba wai ƙyale su yake ba. Bello Kacalla Turji shi ma yana dagewa wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen dukkanin waɗansu sojoji na ƙasa Najeriya, wajen ganin cewa shi ma ya ce sojoji gare shi, wato duk waɗanda yake tare da su ya ce dakarunsa ne, sannan kuma kwamandojinsa ne, sannan kuma dukkanin waɗanda yake tare da sun yana ganin cewa hakika za su iya ba da rayuwarsu a kansa. Don haka shi dai lalle yanzu ne fara ta'addanci kuma babu ranar karewa. Hakikanin gaskiya wannan lamari yana ba mutane mamaki ta yadda Bello Kacalla Turjin yake bal da ra'ayin mutane, sannan kuma yake bal da tunanin mutane, yake caccanja mutane tunani. Yau idan Bello Kacalla Turji aka ce kaza, gobe za a ce kaza a kansa, ya ce ya tuba, ya ce zai tuba, ya kuma ce ba zai tuba ba. Bello Kacalla Turji al'amarin nasa dai an kasa gane menene gaskiya, wanda ake ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka dai Bello Kacalla Turjin ya tuba, ya bi Allah, ya bi ma'aiki, ya daina dukkanin wata harƙalla ta kashe-kashen mutane. Amma sai dai fa.
Sai dai idan ma an ce ya tuban kuma a ƙara ganin ya ƙara tasowa da wani al'amari na daban, wanda ake ganin cewa Bello Kacalla Turji a da kamar ba shi ne shugaban 'yan ta'adda ba, wanda kuma yanzu sai muka samu tabbaci a dangane da shi kansa wani babban yaron sa, wato dai wanda ake kira da Baleru, wanda ya tabbatar cewa lokacin mutuwarsa ba yanzu ba, sannan kuma baya tsoron mutuwar, sannan kuma baya tsoron dukkanin waɗansu waɗanda za su zo wajen ganin cewa sun kama shi ko kuma sun tona mai asiri a dangane da al'amarin ta'addancinsa. Ya ce ba zai daina ba, babu ranar dainawa, yanzu ne ma ya fara maganar ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya. Ya ce kuma dukkanin wani mai neman sulhu ma shi ba ƙaunarsa yake ba, wanda ya tabbatar da cewa Bello Kacalla Turji kuma ya yi wa mutane wuya, wanda har sai da ya ɗauko tsohuwar magana, wato dai maganar shugaban 'yan ta'addan ƙasa Najeriya na da, wato shi kansa Shekau. Ya ce Shekau ya riga da ya mutu a cikin ƙasa Najeriya, amma har yanzu tunani ake da kuma ganin cewa ai Shekau bai mutu ba, ko kuma dai Shekau menene menene. To ya ce yadda Shekau ya mutu, su ma dole haka wata rana za su mutu. Don haka shi ba ma ya tsoron mutuwa idan ana mai maganar mutuwa, ko kuma idan ana so a firgita shi da al'amarin da ya shafi mutuwa, shi baya tsoron mutuwa, domin kuwa mutuwa tana wuyan kowa. Duk wanda yake ganin cewa ba zai mutu ba, to lalle babu shakka shine babban mahaukaci. A cewar shi kansa Baleru Fakai, ya ce gwamnatin Najeriya ba abin da ba ta yi masu ba na rusa su tare da rusa dukkanin wata al'umma ta Fulani. Ya ce an kwashe masu kaya shanu, sannan an hana su sakewa, an kwashe masu dukkanin wani abu wanda yake na farin ciki a cikin ƙasar ta Najeriya. Don haka su ma ba za su taɓa barin mutane su zauna lafiya ba, tunda dai ya kasance gwamnatin Najeriya ita ce ta taɓo su. To menene amfanin abin da ya sa shi kansa Bello Kacalla Turji yake wannan al'amari? Tunda ya san cewa gwamnatin Najeriya ita ce ta taɓo su, to ya yaƙi gwamnatin mana. Menene abin da zai sa ya dawo kan talakawa? Tambayar da aka daɗe ana yi kenan tare da su kansu talakawan Najeriya wanda suke tambayar kansu, sai dai fa al'amarin babu amsa a dangane da al'amarin da ya shafi Bello Turji, duba da yanayin yadda yake yin ta'addancin tare da bada hujjar cewa su ma an cuce su ne. Lalle babu shakka babu wata cikakkiyar amsa kuma babu wani cikakken dalili na cewa an cuce su din tabbas da gaske. Sai dai kuma tunda suke bayyana, maybe idan an bincika za a ga irin cutar da aka yi masu, amma idan an bincika din baya ba da wata amsa takamaimai wacce take nuna cewa an zalunce su ne yasa su kansu suka dawo harkar ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Kaga kenan kawai dai suna yin ta'addanci ne domin kasuwancinsu. Mutane da dama kuwa ma sun fi zargin ganin cewa ai Bello Kacalla Turjin lalle babu shakka sojojin Najeriya ne ko kuma waɗansu manya a cikin ƙasar ta Najeriya suke ɗaukar nauyin ta'addancin nashi, shi sa duk yake wannan al'amura. Amma in ba haka Bello Kacalla Turji ba shi da wani ƙarfi kuma ba shi da wani iko na yin ta'addancin a cikin ƙasa Najeriya. Dole sai idan yana da dalili da kuma hujja, sannan kuma sai yana da waɗanda suka ɗaure mai gindi, wato dai magoya baya. A yanzu haka ana ganin cewa Bello Kacalla Turji yana da magoya baya waɗanda suke taimaka mai wajen ci gaba da ta'addanci a ƙasa Najeriya. Sai dai mu talakawa iya abin da ya kasance namu addu'a tare da kuma sa ran ganin cewa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala zai kawo ƙarshen Bello Turji. Wannan yaƙini idan muka sa shi a zuciyarmu za mu iya zaunawa lafiya, duba da ganin cewa har gobe sojojin ƙasar Najeriya suna ƙoƙarin su wajen kawo ƙarshen Bello Turji Kacalla. Le babu shakka kaga kenan addu'a za ta iya zama magani. Masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan dai, sai mu ce ku ci gaba da biyo mu da comment da like. Nan ku danna mana subscribers, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.